أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan wannan shafi namu mai albarka, shafin Sarki Zaki na Rasulun Aminu. Muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a wannan rana mai albarka, Allah ya yi sa mun ƙara gamdakatar da samun rabo na haɗuwa da shehin malaminmu Sheikh Sulaiman Sheikh Abubakar Basulluɓe na Gombe Adamawa. Yau ga mu ga malam bayan ɗan hutu da aka ɗauka na azumi da kuma bayan sallah, hidimomi irin na bayan sallah, saboda malam hidimomi da ɗawainiyoyi suna da yawa a kansa, akwai shugabanci da abubuwa da yawa dai waɗanda suka hana shi samun zarafi na ci gaba da gabatar mana da karatu. Amma muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, yau ga mu ga malam. Muna fata Allah ya ci gaba da ba mu wannan dama, malam ya ci gaba da zuwa mana yana kasancewa tare da mu domin ci gaba da fa'idanta daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi. A yau ma malam ya zaɓa mana maudu'i wanda zai yi mana karatu a kayi a matsayin goron sallah, wanda kuma muna fatan zai ɗore a kayi a karatuttuka ya zamto ba a samun yawan yankewa, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Maudu'in mu na yau shine malam ya ce zai karatu a kayin matsayin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wannan babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kayin matsayinsa malam ya zaɓi zai mana karatu. Muna fatan Allah ya fa'idantar da mu da abin da za mu saurara daga wurin malam, shi kuma Allah ya bashi sabati. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين. A ‘yan uwa wanda muke tare da su a wannan lokaci mai albarka, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan dubun gaisuwa zuwa ga Mala Abu Junaid da sauran wanda suke bibiyan mu a yau, insha Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mun dawo, za mu ɗaura akan karatukan da muke yi, wanda muka ga ya kamata mu samu maudu'in da ba a cika yin magana a kai ba, mu ci gaba da tattaunawa a kan shi, shine a matsayin sahabbai na Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda mun sani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne fitilar mu a addini, su muke kalla mu fahimci manzon Allah, su muke kalla mu gane manzon Allah, su muke kalla mu fahimci addinin Musulunci gabaki ɗaya. To wannan ya sa muka ga ya kamata mu ɗauka tun daga kan babban sahabi Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu har izuwa iya inda muka tsaya. Wato sahabban manzo Allah sallama dai an sani suna da yawa, sun kai wajen kusan 124,000, duk da dai akwai kilafofi da yawa a kai. To kafin a mu shiga maudu'i, akwai buƙatan yin ɗan ta'arifi kaɗan akan matsayin menene sahabi. Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya yi magana, ya ce mafi ingancin abun da na tsayu a kansa a kan lamarin ta'arifin sahabai shine sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mumini, kuma ya mutu yana akan wato Islama. Yace wannan shine sahabi. Yace kuma hakan wanda duk ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ya zauna da manzon Allah tsawon lokaci, ko zaman shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita, ko ya ruwaici hadisi daga manzon Allah, ko.
bai ruwaita ba, ko ya yi yaƙi da manzon Allah ko bai yi yaƙi da manzon Allah ba, kai har ma wanda ya gansa sau ɗaya amma bai zauna da shi ba, koko wanda bai gansa ba amma sun yi mu'asara, sun haɗu amma bai gansa ba, kamar irin makaho kenan, sannan ya bayyana a gare shi akan cewa manzon Allah ne, sai ya yi imani da shi yana a halin makaho. To Ibnu Hajar ya ce wayannan dukkaninsu a sahabbai ne. Ya ce kai dukkanin mukallifi daga cikin mutane da aljani, ya ce kai har ma wanda ya haɗu da manzon Allah sallama ya karɓi musulunci, bayan nan kuma ya yi ridda bayan wafatin manzon Allah sallama, daga baya ya dawo, kaman Al-Ash'ath ibn Qaisin, ya yi ridda kuma ya dawo ya shiga musulunci, ya yi yaƙi a khalifancin Sayyidina Abubakar Siddiq. To malaman hadisi sun ittifaki akan cewa za a irga shi a cikin sahabi. To wannan shine ta'arifin sahabbai kenan, wato a taƙaice, in short kenan, wannan shine ta'arifin sahabbai. To sannan sahabbai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani muka ce su ne fitilar mu, kuma suna da alfarmomi da yawa, wanda wannan ne ma yasa na kwaɗaitu da in yi magana a kan su, in fara daga Sayyidina Abubakar Siddiq har izuwa illa masha Allahu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da alfarmomi da yawa, wanda a cikin mutane babban gurin kowa shine ya samu wannan alfarmar. Domin kamar yadda muka sani, babu abin da ya kai yardan Allah. Wa ridwanu minallahi akbar, yardan Allah ta fi komai. To sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya jinjina musu, ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنهم وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Wannan aya ta ba da tabbacin cewa sahabbai, in dai wannan ya shiga cikin sahabi, to lalle yana da alfarma kuma ya samu yarda ta Allah, musamman daga cikin muhajirai ko Ansarawa, wanda kuma manya-manyan mazaje, babban gurin kowa shine ya samu yardan nan ta Allah. Kuma mai zagin su, shin shi ya samu wannan? Hadisai da yawa sun zo wanda suka nuna, suka yi gargaɗi akan zagin sahabbai. Kamar misali shahararren hadisin nan wanda Hakim yake riwaya a cikin Al-Mustadrak nashi, wanda Imamu Zahabi kan shi sai da ya muwafaka da Hakim wajen ingancin wannan hadisin din, yake cewa abin da manzo sallama yake faɗa, yana cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala ikhtarani wa ikhtara li ashaban faj'al li minhum wudara'an wa ansaran wa asharan, faman sabbahum fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la yaqbalu minhu yawm al-qiyamati, la yuqbalu minhu yawm al-qiyamati sarfun wala adlun. Yake cewa abin da manzo Allah yake cewa, Allah ya zaɓe ni, Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ni, sannan kuma ya zaɓa min sahabbai, daga cikinsu ya sanya mini wazirai, manya-manyan wazirai guda biyu daga cikin waziran manzo Allah su ne Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wa asharan, kuma ya sanya mini sarakunne. Kaga Umaru ma sirkinsa ne, shine uban Sayyida Hafsa, a sannan Sayyidina Abubakar Siddiq shine a mahaifin Sayyida Ummu Aisha Ummul Mu'minin. A manzo Allah ya ce wanda ya zage su, to tsinuwar Allah da tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutane gabaki ɗaya ta tabbata a gare shi. Ma'anan tsinuwa kuma shine nisantarwa daga rahamar Allah, nisantarwa daga rahamar Allah. Maza Allah ya ce kuma ranar tashin alkiyama ba za a karɓi sarfu, ba za a karɓi a sarfu nashi ba. Ma'anan sarfu shine nafila, al'adlu kuma shine farilla.
Ma'ana sallan shi na farilla da na filfilinsa ba za a karɓa ba. In bai yi ba sunan shi arne, in yayi kuma ba za a karɓa ba, dole yayi ta yin aikin banza. Saboda haka wannan yana nuna mana gargaɗi na da mu shiga hankalinmu, mu daina suɓudda baka a abin da ya shafi sahabbai.
Ridwanullahi
A wannan hadisi na hadisin Abu Musa al-Ash'ari ne yake da isnadin yake faɗa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa an-nujumu amanatun lis-sama'i fa idza dhahabat an-nujumu ashabi wa ana amanatun li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatun li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun.
Na'am Ustaz.
Wannan hadithin shi ma yana ɗaya daga cikin hadisai wanda suke nuna falalan na sahabban manzon sallama, wanda Muslim ne yake ruwayan shi da isnadin shi zuwa Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa taurari suna zama ne kamar amana a sammai, matuƙar sama tana nan to su ma suna nan, matuƙar sama tana nan to su ma suna nan. To haka manzon sallama ya ce ni ma nake da sahabbaina, kuma haka sahabbaina suke wato da sauransu. To wannan a hadisan kenan. Akwai ma wani hadisi wanda yake ingantaccen hadisi ne, wanda Ibnu Abi Shayba yake riwaya daga Wasila ibn al-Asqai, wannan manzon sallama yake cewa al'umma ta ba za ku taba gushewa akan alkhairi ba matuƙar a cikin ku akwai wanda yake cewa ba za ku gushe da alkhairi ba matuƙar akwai wanda ya ga wanda ya ganni, ba za ku gushe da alkhairi ba matuƙar akwai wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni. Kaga a nan sun samu dalilin gani na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a nan na ɗan kawo wayannan hadisan, ina so in nabbahar da mutane kada ta'assubanci ya makantar da zukatansu wajen cin mutuncin ɗaya daga cikin sahabbai. Malam Abu Junaid, ka sanni da tsanantawa Sayyidina Ali ibn Abi Talib alaihi salam, wajen tsanantawa ta da a kiyaye martaban Sayyidina Aliyu da dukkanin wanda ke da alaka da ahlul baitinsa, wanda har na sha faɗa a wannan feji ina cewa na yarda a ce min ɗan shi'a in dai dan na faɗi darajojin Sayyidina Aliyu. To amma ni dai ni ban yadda da zagin Sayyidina Abubakar ba, ban yadda da shi ba. Ba sai an taɓa mutuncin Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman sannan za a tabbatar da soyayyen Sayyidina Aliyu ba. Sannan kuma ba sai an taɓa mutuncinsu ba ne za a tabbatar da falalar shi da darajar shi ba. Falalansa da fifikon shi tana nan, kuma za mu biyo tunda mun fara daga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, duk da muna son ya zama iya a ba wai tarjuma ne za mu ke yi ba, kawai hadisai ne za mu ke nakaltowa masu ishara ga falalansu. In mun gama na wannan sahabin mu shiga na wannan sahabi, saboda hakan zai taimaki jama'a wajen sanin sahabbai. Da yawa kaman Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu yana faɗa, yana cewa man kana minkum mustannan falyastan Kasance daga cikin ku zai yana son yayi aiki da sunna, to ya bi sunnan waɗanda suka rasu. Yace ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa'annan su ne sahabbai na manzon al'umma alkhairi, su suka fi su zukata masu nagarta, su suka fi su zurfin ilimi, inji Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab kenan, ɗaya daga cikin abadila. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Abdullahi ibn Umar shine yake faɗa. Sannan hadisai da yawa sun yi gargaɗi akan zagin sahabbai ɗin kansu, kamar wannan hadisin nan wanda Bukhari da Muslim suke riwaya, wanda manzo sallama yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku yadda ku zagi sahabbaina, kada ku yadda ku zagi sahabbaina. A wani hadisi ma manzo sallama yana faɗa a hadisin da Tabarani yake riwaya, yake cewa idza zukira ashabi fa amsiku, idan aka kira sahabbaina ku kama bakin ku, ma'anarsa duk in dai ba alkhairi za ku faɗa ba to ku kama bakin ku. To wannan kenan. Saboda haka za mu shiga kai tsaye wajen faɗin darajojin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafata, yana haɗuwa da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Murra, kamar yadda Imam Suyuti cikin a Tarikul Kulafa nashi. Sannan Mus'ab ibn Zubairin yana cewa al'ummar musulmi su ne suka yi ijma'i akan sanya mishi suna Siddiq, akan sanya mishi suna Siddiq saboda gasgantawarsa. Har ma akwai wata aya da aka ce ta sauka ne a kansa, wallazi za a bisidiki wa saddaka bihi, saboda shi sayyidina Abubakar Siddiq bai taba neman dalili a wajen manzon Allah ba. Shi bai taba neman dalili a wajen manzon Allah ba. Duk abinda manzon Allah ya zo masa da shi, shi kawai ya bi ne. Har ma malamai suna ba da wani misali, sukan ce da a ce za a kawo da wani abu baki kirin a gabansa, yana da tabbacin wannan abun baki ne, in manzo Allah zai zo ya ce wannan abun fari ne, to idansa za su dawo suna kallon abun a matsayin fari, tsaban tasdiqin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sunan Siddiq, sunan Siddiq ɗin nan dalilin kamar da Mus'ab ibn Zubairin ya faɗa kenan, al'ummar musulmi ta yi ijma'i. Amma akwai wani hadisi wanda Hakim a cikin Al-Mustadrak Suyudi ya ce isnadin shi mai kyau ne, domin ya kawo shi a cikin Tarikul Kulafa nashi, daga Aisha Ummul Muminin take cewa mushrikai sun zo wajen Sayyidina Abubakar, sai suka ce masa hallaka ila sahibika yad'amu annahu usriya bihi laylata ila baitil maqdisi, shin yaya kake gani ga zuwa ga mutumin ka ga manzala, suna nufin manzala kenan, yana rayawa wai akan cewa yau a daren yau ɗin nan wai an yi Isra'i da shi zuwa baitul maqdisi. Alika shin manzon Allah shi ya faɗi haka? Allah ya bashi dalili ba, a'a da gaske manzon Allah ba. Suka ce eh, sai ya ce sadaka, ya ce wallahi yayi gaskiya, ya ce inni la ka, ya ce wallahi ni zan gasganta shi da abin da ya fi inda zai ba da labarin cewa ya je sama gadwatan warauha tsakanin to aka ce fadhalika summiya Siddiq, a wannan daga wannan rana bace shi a matsayin wato Siddiq. Wannan kenan. Sidna Abubakar Siddiq daga cikin falaloli Ta ambace shi ƙarara inda Allah yake cewa thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li. Wannan ayan tana bayyana cewa Sayyidina Abubakar shine nabi a kamar yadda ta ke faɗa. Akwai wani hadisi shi kuma yana faɗa, shi Sayyidina Abubakar yana bacin da mushrikai suka bi su suka shiga wannan kogon, yake cewa qultu lin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa nahnu fil ghari, na gaya wa manzo sallama a lokacin muna a cikin kogo, law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarna, da ɗayan su zai ga zai kalli ƙasan digadigan shi, wallahi da zai gamu. Faqala, sai manzo Allah sai ce masa, ma dhannuka ya Ababakarin bisnaini Allahu thalithuhuma, shin me kake zato ne ya Abubakar da mutum guda biyun nan waɗanda Allah ne na ukunsu, waɗanda Allah ne na ukunsu? Saboda haka a wannan hadisai ne wanda suke nuna darajojin Sayyidina Abubakar Siddiq. Wata rana Sayyidina Ali ibn Abi Talibin yana cewa wallahi na ga Qurayshawa sun riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zuba mishi ƙasa a jikin shi, sannan wasu kuma wannan ya tunkuɗe shi, wannan suna ta dai su'ul adabi a wannan hadaran ɗin dai a ba daɗin faɗa, suna ce mishi anta allazi ja'alta alihatana ilahan wahidan, yanzu kai ne ka sanya allolinmu suka zama ubangiji guda ɗaya. Sai na Aliyu ya ce fa wallahi ma da namin na adun illa Abubakar, wallahi daga cikinmu babu wanda ya matso kusa da su sai Abubakar. Yadribu hadha wa yajba'u hadha, ya tunkuɗe wannan ya bankaɗe wannan, har yana ce musu wailakum, kaitonku, a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu za ku kashe mutum dan kawai ya ce Allah ne ubangijinsa. Sai na Abubakar da haka yayi ta ingije su ya kwaci Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Sayyidina Aliyu da ya faɗi wannan maganan sai yake cewa da yake faɗa yake cewa da ya ɗaga bargonsa, shi sai na Rasulullah da ya ɗaga bargonsa sai yayi kuka har sai da gemunsa ta cika. Sai yake faɗa shi sai na Aliyu ɗin kenan yake ce musu an shirkumullah, ina haɗa ku da Allah, a muminu ali fir'auna khairum am Abubakar, shin muminin fir'auna ya fi alkhairi ne ko muminin ko Abubakar? Sai mutane suka yi shiru. Sai ya ce musu ala tajibuli, ba za ku bani amsa ba? Sai ya ce to na rantse da Allah lokaci ɗaya na Sayyidina Abubakar ya fi lokaci 1000 na muminin fir'auna, saboda muminin fir'auna yana ɓoye imaninsa, shi ko Abubakar yana bayyana imaninsa. To hadisai dai da suke nuna wannan falalar suna nan birjib. Akwai wani hadisi ma wanda Imam At-Tirmizi radiyallahu anhu yake riwaya, wannan hadisin daga Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, wanda Tirmidhi yake cewa la yanbaghi liqaumin fihim Abu Bakrin an ya ummahum ghayruhu, bai kamata ga mutane ba a cikinsu akwai Abubakar sannan wani ya jagorance su ba, bai kamata ba, in ji manzo Allah sallama. Wannan hadisin Tirmidhi ne ya ruwaice shi, kuma yace hadisin din hasanun ne, hadisi ne mai kyau, yana nan a cikin Kitabul Manaqib na al-Imam At-Tirmidhi a cikin sunan nashi. Hadisi akwai wani hadisi wanda Abu Huraira radiyallahu anhu yake riwaya. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa Ma li ahadin indana yadun illa wa qad kafainahu ma khala Aba Bakrin, fa inna indana yadan yukafihi Allahu biha yawm al-qiyamati, wa ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abu Bakar, walau kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Aba Bakrin kalila, ala wa inna sahibakum kalilur Rahman. Tirmidhi ya rawaita hadisin, yake cewa babu wani mutum a wajenmu wanda yake da hannu face sai mun mishi mukafa'a, ma'ana babu wanda ya taɓa taimakonmu face sai mun mishi wani mukafa'a wanda ya ninka abin da ya taimake mu da shi, in ji manzo Allah sallama. Sai ya ce amma banda Abubakar, saboda Abubakar yana da wani hannu a wajenmu wanda Allah ne kaɗai zai mishi mukafa'a da shi ranar tashin alkiyama, sannan ba da dukiyar shi ta amfane ni kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Yace Mazala yake cewa da zai yuyu in zaɓi wani ya zama shine badaɗi na kalili na, yace da Abubakar zan zaɓa, amma sai dai wannan sahibin naku yana nufin shi, yace kalilin Allah ne, badaɗin Allah ne. Wannan hadisin Tirmizi ne ya rawaita hadisin da Ibn Majah, amma a riwayan Imam Ahmad ibn Hanbali a cikin Musnad yace da manzo Allah ya faɗi wannan magana, Sayyidina Abubakar sai ya fashe da kuka, yayi ta kuka, sai yace hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah, ya manzo Allah, shin ni kan da ni da dukiyana ba duka naka bane? Ya manzo Allah, ai da ni da dukiyana duka naka ne, ai ni ai da ni da dukiyata duka naka ne, in ji Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Wannan kenan. To wannan hadisin a sahihi ne, ingantacce ne. Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa Abubakar Siddiq, Manzo sallama ya gaya wa Sayyidina Abubakar, ya ce masa anta sahibi alal hawd wa sahibi fil ghar, yake ce masa kai ne abokina a cikin akan korama ta alhawdul mawrud ɗin nan, sannan kuma kai ne abokina a cikin kogo. Abubakar Siddiq kenan. Waye ne wato a wajen ruwan Alkautsara kenan. Saboda haka tun a duniya Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya manzala ya bayyana wa Sayyidina Abubakar duk inda manzala sallama yake, to shi ma yana wajen din. Akwai wani hadisi wanda al-Imam As-Suyuti ya kawo shi a cikin Tarihul Kulafa nashi daga Abdullahi ibn Abbas, yake faɗa manzala sallama ya ce ma indi ma ahadun indi a'zamu yadan min Abi Bakar Siddiq wa sani bi nafsihi wa malihi, wa babu wani mutum wanda yake da hannu mai girma a wajena kamar Sayyidina Abubakar. Ya taimake ni da kansa, kuma ya taimake ni da dukiyarsa, kuma ya aura mini yarsa sai da Fadima a Zahra alaiha salam, wanda manzo sallama ya ce mu karɓi rabin addinin mu a wajenta. Akwai ma wani hadisi wanda Bukhari yake riwaya wanda aka tambayi manzo sallama aka ce masa ayyun nasi ahabbu ilaika, a cikin mutane wai waye ka fi so? Sai ya ce Aishatu, sai da Aisha na fi so. Aka ce a'a, wa minar rijal, a cikin mazaje, sai ya ce abuha, babanta. To kaga wannan ma wani hadisi ne na musamman wanda yake nuna a Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda a ba ƙaramin mutum bane. A Sayyidina Abubakar Siddiq, kamar yadda Ibnu Abi Hatim yake riwaya daga Ibnu Mas'udin, Yake cewa shine ya sayi Bilal a wajen Umayyah ibn Khalaf yana gana masa azaba, da Ubay ibn Khalaf da kuɗaɗe kuma ya ‘yanta su. Bayan ya ‘yanta su, take Allah ya saukar da wallaili idza yaghsha wan nahari idza har zuwa inna sa'yakum la shatta. Wato hakan wai ana bayyana da aikin Abubakar da aikin Umayya da Ubay ba iri ɗaya ba ne. Sannan Ibnu Jarir yana Sayyidina Abubakar Siddiq yana wannan yana ‘yanta mutane a cikin musulunci a garin Makka, ya saya ya ‘yanta, ya saya ya ‘yanta tsakanin mazaje da mata. Fata yake cewa Abubakar, na ga waɗanda kake saya kana ‘yantawa waɗansu ƙananan yara ne, wasu mata ne, wasu bayi ne, me zai hana ka nemi masu ƙarfi wanda in wani abu ya taso za su buɗan bakinsa sai ya ce a wani abu ba ne, ni ina yi ne don Allah, don Allah nake yi. Da fa amma man a'ta wattaqa har zuwa ƙarshen sura. Fa amma Abi Hatim da Tabarani suna riwayan wani hadisi daga Urwatu yake cewa Sayyidina Abubakar mutum guda bakwai ya saye su ya lokacin ana tsananin gana musu. Bayan yayi wannan sai Allah ya saukar da wasayu jannabu hal atka har zuwa ƙarshen sura. Akwai kuma wata ruwaya wanda Bazzar yayi daga Abdullahi ibn Zubair yake cewa wannan ayan wa mali adin bihi la'ale wala sawfa yardi a kane akan Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Bukhari yana riwayan wani hadisi da isnadin shi zuwa Aisha ummul mu'minin radiyallahu anhu, afwan Bazzar daga da Ibn Asakir daga Usaid ibn Safwan, da suka ce shi Usaid din yana da suba, yana ruwaya akan cewa wallazi jaa bisirki yake cewa manzon Allah ne, wasaddaqa bihi ya ce Abubakar ne. Ibn Asakir ya ce bil haqqi wala Allah qira'atu li Ali, inji al-Imam As-Suyuti. To wannan hadisai kenan takaitattu wanda mu suka nuna darajojin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Saboda haka za mu takaita bayanan ta, saboda haka za mu takaita jawabanmu a nan. Wannan hadisai ke A taƙaice da muka kawo wanda suka nuna darajojin Sayyidina Abubakar Siddiq. Za mu tsaya, in akwai tambaya a yi, in babu kuma sai sati in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu. A yi afuwan, ba mu yi da yawa ba, muna da abubuwa da yawa wanda suke a gabanmu wanda insha Allah yanzu za mu shige su. Ba na jin Kamala Abu Junaid.
Na'am.
Ina jin ka yanzu.
Akramakallahu, kana ji yanzu?
Eh, ina jin ka.
Na'am. ‘Yan tambayoyi ne guda biyu, shehi. Ta farko ita ce
Na'am, to tafaddal.
Tambaya ta farko, muna son ƙarin haske ne game da shin Sayyidina Abubakar tare da manya-manyan sahabbai da ma waɗanda suke da kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana 'yan gidansa, ya aka yi ne ya zamto khalifa na farko? Ko akwai wani ishara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan Sayyidina Abubakar ya yi jagoranci tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, ko ya taɓa jagorantar da shi akan sahabbansa ne yasa aka bashi wannan matsayi, ko kuma an duba shekaru ne, ko kuma abotansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko menene ya jawo aka bashi wannan kalifanci ya zamto khalifa na farko bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Wallahi wannan tambaya ce mai muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi isharori da yawa. A cikin hadisan da na kawo nan ma na Tirmidhi, la yanbaghi li qaumin fihim Abu Bakr an ya ummahum ghayruhu. Yayi murru Ababakar fal yusalli bin nasi, ga hadisai nan a Bukhari da sauran littafan hadisai da yawa. Manzo Allah yayi isharori da yawa, kuma ma akwai riwayan da ta nuna ma har ya taɓa bin bayan Abubakar Siddiq, shi ɗin ne yaki. Wannan kenan, akwai isharori. Sannan kuma abin da mutane suka kasa ganewa, kasantuwar Sayyidina Abubakar Siddiq a matsayin farkon khalifa bai taɓa martabar su Sayyidina Aliyu daidai da miskala zarratin ba. Bai taɓa martaban su ba, kasancewar shi kuma a wannan lokacin shine wanda ya cancanta, shine kuma wanda zai iya, kuma shine a haƙƙu biha a wannan lokacin. Saboda haka a kasancewar shi khalifa bai taɓa martaban ahalin manzon Allah da miskala zarratin ba. Amma mutane ne ba sa da fahimta, sai su yi ta shigowa da shubuhohi daban-daban. Saboda haka manzo Allah ya ba da isharori da yawa akai, akwai hadisai da yawa. In ka duba a shi da kansa ya ba da isharorin khalifancin Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan ko shakka babu, duk malami ya sani.
Na'am. Na'am.
Amsan ya fito?
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta biyu, shehi. Shin wata irin alaƙa ne ke tsakanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da kuma ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wata irin alaƙa ce take tsakaninsu? Alaƙa, na'am.
Alaƙa da take tsakanin Sayyidina Abubakar da iyalan gidan manzon Allah alaƙa ce kyakkyawa wadda take ƙumshe da soyayya da tausasawa da lumanansawa. Musamman in ka duba wannan littafin wanda 'yan Shi'a suke yawan karantawa, Nurul Absar fi Manaqibi Ahlil Bait.
Na'am.
Da yake yanda yake ta kawo hujjoji, zaka ga ƙofa ce za a shiga, Sayyidina Abubakar zaka ga za su zo su shiga wata ƙofa, Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Aliyu taqaddam, ka shiga, ka fara shiga. Sayyidina Ali ya ce ba zan shiga. Ya faɗi Kaza, ya faɗi kaza a kanka, shi kuma Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ni ma ba zan yi gaba ba, kai da kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne manzo Allah ya faɗi kaza a kanka, kai ne kaza, kai ne kaza. Saboda haka alaka ce ta girmama juna da tausasawa da ganin darajar juna tsakanin Sayyidina Abubakar Siddiq da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma'arufun ne au min shamsi. Sai dai kawai addusu dassin da aka samu wayansu shaidanu suke ta yi a kai. Wannan shine wannan kuma mu ahli sunna ba mu ɗauke shi abun la'akari ba.
Na'am.
Eh, alaka ce mai kyau.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine gaskiyar magana. Kuma duk ɗalibin ilimi ya sani akwai hadisai ingantattu. Na gaya ma ko wannan littafin Nurul Absar ka duba zai wadatar da kai.
Na'am.
Eh.
To Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
To madalla.
Muna godiya.
Sai satin Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu shehi, sai a mana addu'a.
Alhamdulillah. To madalla mala Abu, Allah ya kai mu sati insha Allah.
Amin, amin, Allah ya saka. Allah ya saka.
Madalla.